بسم الله الرحمن الرحيم.
Uwa, ka danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙaraurawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun videos a wannan.
أنفسنا وسيئات أعمالنا، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na Laraba, yau 20 alaihi wa alihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 13 ga watan 5 miladiya ta 2000, a wannan majalisi na wanda muna cikin tafsir suratul anbiya. Wannan shine majalisinmu na takwas a wannan wata, kuma za mu tashi akan aya ta 23. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أم اتخذوا من دونه آلهة؟ قل هاتوا برهانكم. هذا ذكر من معي وذكر من قبلي، بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a masa tambaya game da abin da yake aikatawa, su dai ne za a tambaye su. Amittakhadhu min dunihi aliha, ko kuma sun riki wasu ababen bauta ba shi ba. Qul, ka ce, hatu burhanakum, ku zo da hujjarku da dalilinku. Hadha dhikru man ma'iya, wannan shine wa'azin waɗanda suke tare da ni, wa dhikru man qabli, ga kuma wa'azin waɗanda suka gabace ni. Bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqqa, a'a, yawancinsu ba sa sanin ya fahum mu'ridun, dan haka suke bijirewa. Ayoyin da muke ciki, kamar yadda muka fara a jiya, suna magana akan dalilan kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala wajen bautarsa, cewa babu wani abun bautawa da gaskiya sai shi, maimakon ababen bauta daban-daban yawa ba ɗaya ne, kuma dai waɗanda suke na mushahada, waɗanda ake ido da dalili, kuma sun tabbatar da haka. A jiya mun faɗi cewa ayoyin da muke karantawa sun ƙunshi dalilai guda huɗu. Dalilin farko, dalilu tamamul qudra, cewa Allah subhanahu wata'ala da cikakkiyar kudura, babu wanda yake da irin ta takhadhu alihatan shiru, cewa shin sun riki wasu ababen bauta a ƙasa waɗanda su suke tayar? Su da kansu sun san cewa amsa, ababen bautar su ba sa tayar da matattu. Saboda haka ina suke da tamamul kudura, cikakkiyar kudura wacce za su iya yin abin da suka ga dama? Ya kamata ya zanto, ko ya waje bai zanto, wanda za a bautawa yana da ikon ya yi dukkan abin da yake mai yiwuwa ne. Yana daga cikin abubuwan da suke masu yiwuwa ne tayar da matacce. To sai ya zanto su ba su taɓa tayar da matacce ba, ta yaya za aka yi suka zama ababen bauta? Don haka zamantowar Allah subhanahu wataala shi kaɗai yake da ikon ya tashi matattu, wannan dalili ne da yake nuna shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi dalilin tamami, law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce a sama akwai wasu alloli ababen bauta banda Allah, to da sama da ƙasa sun lalace, domin tafiyar da su ba za ta yiwu ba. Ba zai yiwu a tafiyar da su tare da ababen bauta daban-daban ba, zai zama masu iko akan ɗaya ba ne. Don haka tafiyar da su, tafiyar da waɗannan Halittu gaba ɗaya ba za su yi ba. Sannan kuma ababen bauta daban-daban ne a gabansa. To wannan yake nuna cewa abin bauta. Dalili na uku shine wannan ayar da muka karanta, shine dalilul iradatul mutlaqa. Allah shi kadai yake da sakakkiyar irada, ma'ana shi kadai yake yin abin da ya ga dama. Shine kadai wanda zai sanya iyakoki, wanda zai sanya dokoki, ya ce kada a tsallake su. Wanda duk ya tsallake wata doka to zai zanto abin tambaya a gaban Allah subhanahu wataala. Tilka hududullahi fala ta'taduha, tilka hududullahi fala taqrabuha. Ubangiji shi kadai yake da damar ya sanya dokoki annawamis waɗanda suke hukunta tafiyar da ita duniyar kanta da kuma tafiyar waɗanda suke cikinta. Amma shi babu wanda ya isa ya sa masa dokoki, ba wanda zai gindawa Allah subhanahu wata'ala wata doka wanda zai wajabta masa ya bi wannan dokar, ta yadda idan ya ƙi binta zai zama abin tambaya. Ubangiji shi kaɗai yake da wannan irada wacce ke mutlaka. Abinda duk ya aikata ba za a ce da shi don bai aikata ba, abinda duk bai aikata ba ba za a ce da shi don mai bai aikata kaza ba. Kuma babu wanda ya isa ya hana shi aikata abin da ya so hanawa, babu wanda ya isa ya yi jayayya da shi akan abin da zai aikata ta fuskar jayayya, ta fuskar wato ya fito ya ce bai yadda ba, ko kuma ya yi wani aiki da zai nuna zai dakatar da Allah subhanahu wata'ala cikin aikinsa. Dukkan wasu ababen halitta ababen tambaya ne game da abin da suka aikata, domin suna tafiya cikin wasu dokoki ne, ba dokokin Ubangiji subhanahu wata'ala da ya tsara musu, ko dokokin da watakila su suka tsara wa kansu, wanda kuma kowa dole ya bi wannan dokar. Idan da zai ƙetare ta zai zama abin tambaya game da donan dokar, me yasa ya ƙetare ta. To Ubangiji subhanahu wata'ala shi abin da ya ga dama yake yi, don shi yake da al-iradatul mutlaqa. Shine Allah ce fa'alun lima yurid. Allah mai aikata abin da yayi nufi ne, abin da ya nufa shi zai aikata, babu mai iya dakatar da shi. Duk wani hukunci idan ya zartar, babu mai iya cewa shi bai yarda da wannan hukunci ba, ko yana da ta cewa, ko yana da ja a kai. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Allah shi kadai yake hukunci, ko babu wanda zai ci gyaransa a hukuncinsa, wa huwa sari'ul hisab. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shi yake da wannan. Amma duk wani abin da yake ba Allah ba, to abin tambaya ne. Za a tambaye shi game da abin da ya aikata, me yasa ya aikata, ya yi daidai ko bai yi daidai ba. Allah yana cewa fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Na rantse da ubangijinka sai mun musu tambaya ɗaya bayan ɗaya gaba ɗayansu, amma kanu ya'malun, game da abin da suka kasance suna aikatawa. A Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala cikin Majmu'ul Fatawa dangane da wannan ayar yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa shi ne yake aikata abin da ya ga dama, babu wanda ya isa ya ja da shi wani abu da ya so aikatawa, babu wanda ya isa ya ja da Allah. Ce bal huwa qadirun ala fi'li ma yasha. Allah yana da ikon aikata abin da ya ga dama, bi khilafil makhluq yaf'ala illa ma huwa khairun wa maslaha. Sai dai dole ne mu kudurci mu yadda cewa babu wani abin da Allah zai yi sai abin da yake Allah. Wa sharru laysa ilayka, da annabi yake cewa a cikin addu'arsa, wa sharru laysa ilayka, ba a jingina maka sharri. Haka nan Allah baya son kowace irin barna. Walal jawr, baya abin da yake zalunci. Ni haramtu zulma ala nafsi wa ma rabbuka bi dhallam. Ne ya ɗaukaka wasu, ya kaskantar da wasu, ya shiryar da wasu, ya batar da wasu, ya ni'imtar da wasu, ya wahaltar da wasu. Babu mai masa tambaya game da waɗannan ayyuka, me yasa yayi ma waɗannan, yayi ma waɗannan kaza, me yasa bai yi ma waɗannan kaza, bai yi ma waɗannan kaza. Allah babu mai masa wannan tambayar, saboda mai li'annahu rabbu malikul a'yan, don shine ubangiji komai da komai ƙarƙashin mulkin sa yake. Wal khalqu yus'aluna su'ala tawbih. Amma duk wani wanda ba shi ba ana iya masa tambaya, tambaya ta zargi.
Ranar gobe kiyama za a ce me yasa kuka aikata kaza, me yasa kuka aikata kaza ba, saboda me? Saboda su bayi ne, bayi ne a ƙarƙashin sa. Saboda haka dole ne su bi umarninsa, su bi dokokinsa. Wallahu ta'ala laysa fawqahu ahad, babu wani sama da shi wanda zai ce da shi me yasa ya aikata kaza ko bai aikata kaza ba. Saboda haka wannan aya la yusalu amma yaf'al hujja ce mai karya dukkan ta alqadariyya, ta mu'tazilawa masu korewa Allah subhanahu wataala kaddara, cewa akwai wasu ayyuka da suke gudana waɗanda ba aikinsa ba. Suke cewa duk wani abu mai kyau shine aikin Allah, duk wani abu mai kyau ba aikin Allah ba ne, ba aikin Allah ba ne amma halittarsa ce, kuma babu wani abin da yake wakana a ƙarƙashin sai da ganin damansa, sai abin da ya ga dama shi yake wakana. La yaqa'u fi mulkihi shay'un illa bi mashi'atihi. Don haka Allah subhanahu wata'ala shi yake yin abin da ya ga dama, kuma la yus'alu amma yaf'al. Ibn Jurayj, Ibn Abdul Aziz Ibn Jurayj yana cewa al-ma'na la yas'aluhu al-khalqu an qada'ihi fi khalqihi. Babu wasu halittu ko wasu ababen halitta da za su tambayi Allah subhanahu wata'ala game da hukuncinsa da ya a cikin game da a cikin halittarsa, a ce me yasa Allah ya kawo kaza, me yasa kaza yake faruwa, babu mai masa irin wannan tambayar. Yace wa huwa yas'alu al-khalqa an 'amalihim li'annahum 'abid, shine zai yi wa game da ayyukansu saboda su bayinsa ne, don haka su ne za su ansa tambaya. Cewa ashe dukkan wasu abubuwan da ake bautawa, su bautawa mala'iku, masu bautawa Isa al-Masih alaihi salam, masu bautawa Uzair, waɗannan duk ba su cancanci su bauta musu ba. Saboda mai? Saboda duk waɗannan ana za a yi musu tambaya, duk waɗannan za a musu tambaya. Allah zai tambaya Annabi Isa, anta qulta lin-nas ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, kai ka ce wa mutane ku riƙe ni ba Allah ba, ababan bauta ni da mahaifiyata. Allah zai tsiye shi yayi masa wannan tambayar. Ashe kaga ba abin nan, fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin, ce waɗanda muka aiko musu da manzanni sai mun musu tambayoyi, su ma kuma manzannin sai an musu tambayoyi. Saboda haka kowa za a yi masa tambaya. Ashe kaga babu wanda ya zai zanto abun bauta, duk wanda za a yi masa tambaya ba zai zama abun bauta ba. Sannan kuma za a kama waɗanda aka same su da laifi, za a kama su da laifinsu. Allah subhanahu wataala ya ce innakum wa ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun law kana haula alihatan ma waraduha. Allah ce da ku da ababan abin da ku kiraren jahannama ne za ku shige ta, da a ce ababan bauta nan naku ba ababan bauta ne na gaskiya, da ba za su shiga jahannama ba. Saboda haka ashe kaga idan har wato za a riki wani abun bauta, to dole ya zama yana da al'iradatul mutlaqa, yana yin abin da ya ga dama san da ya ga dama ba tare da an tambaye shi me yasa yi ba. Allah kuwa shi kadai ne yake ya mallaki wannan siffa. To kaga wannan dalili ne shi kansa wanda yake tabbatar da kadaitakar Allah subhanahu wataala. Kuma wannan aya tana nuna cewa mala'iku duk da girman matsayinsu da girman darajarsu da martabarsu a gurin Allah subhanahu wataala da kusancinsu zuwa ga Allah subhanahu wataala, za a yi musu tambaya su ma ranar gobe kiyama game da abin da suke aikatawa. Su kuma ba sa yi wa Allah subhanahu wataala tambaya su sa, amma ba za su iya cewa Allah subhanahu wataala su ci gyaransa akan wani abu ba. An san cewa duk wani mai mulki a duniya yana da wasu makusanta wanda su suna iya masa suna iya tsawata masa. Za ka ji ana cewa wani mai mulki kaza, in ana son a tsawata masa sai abu ta kan wane, shi kaɗai ne zai iya masa magana ya saurare shi, saboda mai saboda kusancinsa, saboda matsayin da ya taka a wajensa. To mala'iku duk matsayin da suke da shi a gurin Allah subhanahu wata'ala da kusancinsu da Allah subhanahu wata'ala, haka nan manzanninsa ba za su iya cewa Allah subhanahu wata'ala me yasa ya yin kaza, me yasa ya yi kaza ba. Su'al na taubih, wato su yi masu tambaya, tambaya ta zargi, ta ganin laifi, amma kuma su za a yi musu hisabi akan ayyukansu. Don haka su karan kansu suna jin tsoron watakila abin da aka sa su aikata, watakila akwai wani abin da ba sa aikata shi yadda ya dace, ko kuma suna wato Gajiyawa wajen aikata wasu abu, duk da cewa Allah subhanahu wataala ya sifanta mala'iku cewa la yastahsirun, ba sa gajiyawa, la yafturun, ba sa kosawa. A nan su'al ɗin da ake magana shine su'alul muhasaba, wato tambaya ta bin diddigi, tambaya ta yi wa mutum hisabi akan abin da yayi, bai yasa yayi, bai yi kaza ba, me yasa yayi kaza. Wato tambaya da za a kama mutum da laifi ita ake magana, ba tambaya ta neman sanin sababin wani aiki ba. Tana yi wa a samu neman sanin sababin wani aiki, me yasa kaza ya faru ba kaza ba. Wannan abin da tambayar neman sababi ta shigo ba, kamar yadda mala'iku suka ce wa Allah: ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya gaya musu cewa inni ja'ilu fil ardi khalifa, zan sanya khalifa a bayan ƙasa. Kaga a daidai wannan lokacin sun yi tambaya: ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Kaga wannan tambayar ba irin ta ake magana, wannan tambaya ce ta suna son su san mecece hikimar da ta sa Allah zai yi haka, amma ba wai tambaya ce ta suna ganin gyara a cikin abin da Allah ya yi ba. Ubangiji babu wanda yake masa wannan irin wannan. Hakanan tambaya irin ta sanin hikima da malamai suke yi a cikin mas'aloli ko wasu ayyuka na shari'a da Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa, a ce to abu kaza da aka shimfiɗa, mecece hikimar haka, menene maslahar haka? Ba don kuma su yi wannan tambaya don bincike a gano maslaha ba wai don suna ganin cewa akwai abin zargi ba, akwai abin zargi a cikin aikin ba. A tambaya ce da suka yi don a bincika a ƙara fito da wannan maslahar. Wannan duk baya cikin abin da ake magana a kansa. Don wani ya ce to ai an ce ba a tambaye sa, ya aka yi mala'iku suka tambaye shi cewa ya za ka sanya waɗanda za su yi barna a bayan ƙasa su zubar da jini? To anan abin da za a gaya masu cewa ba irin wannan tambayar ba. Wannan tambayar daidai take da tambayar da mai addu'a yake yi. Addu'a su'al ne, amma saboda buƙatar ka ce kake kaiwa ga wanda zai biya maka buƙata, ba kiranta su'al, ake cewa ake kiranta tambaya. Amma ita kanta su'al ne. Hadisin Abu Huraira, hadisu nuzulillahi subhanahu wataala, man yas'aluni fa uti wala in sa'alani la utiyanna. Aka kira abin tambaya, to amma ba tambaya ce irin wanda muke magana. Muna magana tambayar muhasaba, tambayar malam, tambayar talabu takhallus. Kana tsire ta tsaye mutum dan kai masa tambayoyi, abinda ake kira interrogation. Ka tsiye shi kana masa tambaya, me yasa aka sami ake cewa kayi kaza, me yasa ake tuhumar ka da kaza, me yasa, irin wannan tambayar. Aka tambaya ce ta an tsare ka, ana ganin akwai wani abin da ake jingina maka ko kuma aka ga kayi wanda ba daidai ba, me yasa kai? To Allah ba a yi masa irin wannan tambayar. Ita ce anan Allah subhanahu wataala yake korewa. Saboda haka wanda ya tabbatar da cewa ashe ku waɗanda kuke bauta mala'iku a matsayin cewa ‘ya'yan Allah ne mata, bai dace ku bauta musu ba, domin ba su mallaki al'iradatul mutlaqa ba, don ba su da cikakkiyar irada, ba su cikakken ‘yanci na su yi abin da suka ga dama sanda suka zama inda suka ga dama. Wannan hatta abin da yanzu za ka ga ana maganar cewa ‘yanci, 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 ‘yanci ɗan adam, wani abu ne wanda alal haƙiƙa ba shi da waƙi'i. Babu wani wanda yake da sakakkiyar ‘yanci na yayi abin da ya ga dama, babu shi, babu shi a duniya. Kuma ko da an ce a ba wa kowa ‘yancinsa, babu wanda za a iya cewa an ba shi ‘yanci cikakke. Sai da ‘yancinsa shi da ‘yancin abin da ya halatta ya yi, abin da duk bai halatta ya yi ba, bai da ‘yancinsa. Duk abin da zai zama haƙƙin wani kuma zai shiga, to baya da ‘yanci ana. To Ubangiji subhanahu wataala shi baya da hudud, don shine yake rasmul hudud, shine yake rasmul maqayis, shi yake sanya rusum, dukkan wata doka da za bi shine mai shimfiɗa ta. Don haka shi babu maganar a shimfiɗa masa doka, saboda abin da yake sama da abin da yake ƙasa duk mulkin sa ne, nashi ne, bayansa ne, sai yadda ya ga dama ya yi da su. Da Allah subhanahu wataala zai azabta dukkan waɗanda suke cikin sama da ƙasa, kamar yadda zo hadisi, da Allah zai azabta na wanda suke sama da ƙasa gaba ɗaya, la'azzabahum wa huwa ghairu zalimin lahum. Da yayi musu azabar ba yana mai zalunta su ba. Haka nan da a ce zai ji kansu yayi musu rahama, da zai rahamarsa tafi ayyukansu. Duk abin da za su yi ba za su cancanci wannan rahamar ta Ubangiji ba, sai dai ya yi musu ita saboda Ludufinsa da kuma yalwar rahamarsa. To wannan la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun aya ce da take gaba ce da take tabbatar da cewa ayyukan Allah tajri ala muqtadal hikma. Dukkan ayyukan Allah akwai hikima. Saboda babu wani aikin Allah subhanahu wata'ala da babu hikima a ciki. Kasancewar wani bai san wata hikima daga cikin aikin Allah ba, wannan ba shi yake nuna cewa babu hikimar ba. Ko kuma ya riƙa yin tambaya irin wacce Allah subhanahu wata'ala ke cewa la yusalu amma yaf'al. To me yasa Allah zai yi kaza? Me yasa Allah zai yi kaza? Why Allah zaka yi kaza? Why irin why? Ya zaka yi wa Allah irin wannan tambaya ka ce me yasa zai yi kaza? Da kai da shi da kanka da kayanka da duk abin da ka mallaka duk mulkin sa ne, sai da ya ga dama yayi da kai. Saura ka riƙa tambaye sa me yasa yayi kaza, wanda kana nuna cewa kana da wani yancin ka kai yanzu wanda yake ƙarƙashin wanda baya cikin hudud nashi. Saboda haka Ubangiji yana yin komai da hikima. Don haka babu wani abin da zaka samu aikin Ubangiji ne, halittar Ubangiji ne, ka samu akwai abin da yake suka a ciki. Ko Iblis shine sharrin da babu sharri kamar sa. Babu wani sharri da aka taɓa yi a bayan ƙasa tun kafuwar duniya har kuma duniya ta shi kamar Iblis. To amma shi kansa Iblis fatihatu khair ne ga ɗan adam. Sanin Iblis shi kansa wani alkhairi ne ga ɗan adam, domin duk wani abin da aka jingina masa cewa aikinsa ne, alama ce ta cewa ba alheri ba ne aikin, zaka guje shi. Shi yasa za ka ga a wasu hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min amali shaytan, ko a cikin da aka sifanta giya aka ce min amali shaytan. Jingina aikin zuwa ga shaytan wata babbar ishara ce da cikin nuna abin bai da kyau. Shi yasa za ga hadisai da yawa sun zo irin wannan cewa kada ku yi kaza domin shaidan yana kaza, kar ku sha da hannun ku ci da hannun dama ko ku sha da hannun dama domin shaidan yana yin haka. Ce kada ku tafiya da takalmi ɗaya domin haka shaidan yake yi. Shaidan yana son saki, kada ku ci da hannun hagu afwan ko ku sha da hannun hagu domin shaidan yana son haka. Saboda kaga kawai kiran abin cewa shaidan yana so ya isa ya nuna maka cewa to ashe wannan wani abin ba alkhairi ba ne. Don haka yayin da ɗan adam ya san cewa aikin kaza aiki kaza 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 aikin shaidanu ne, to daga nan ya fahimci cewa to wannan ba alkhairi ba ne, zai guje masa. Sannan kuma sunnar ibtila da Ubangiji subhanahu wataala ya sanya a cikin bayansa, wanda da ita ake ɗaukaka wanda ya yi ƙoƙari, a yi ƙasa da wanda bai yi ƙoƙari ba. Inda babu wani abu wanda zai zanto jarraba a cikin rayuwar mutane, da mutane rayuwarsu za ta zanto tsakaninsu da Ubangiji wajen da'a da biyayya za ta zama kamar yadda suke ci su sha su yi numfashi. Babu wani wanda zai ji wahalar, wato kowa zai ji buƙatuwar yayi wa Allah da'a, yayi sallah, yayi azumi, yayi abin da yadda zai buƙaci ci da sha. To ana ba za a gane wani wanda ya fi wani ba. Babu wani ibtila'i da zai nuna cewa an jarraba an gane wannan. Ko a makaranta sai an yi jarraba sannan ake gane wannan na ɗaya, wannan na biyu, wannan na uku. Inda babu wannan jarrabawar kawai za a bar ɗalibai haka a zube, ba wanda za ka yi ɗauka ka ce na ba girman jiki za ka duba ba, ka duba wanda ya fi kowa girma a cikinsu ka ce kai kai ne na ɗaya, wanda ya fi ƙanƙanta ka ce kai ne na ƙarshe. Ba za ka yi wannan ba. Dole dai kowa abin da ya rubuta ya nuna na ƙoƙarinsa da fahimtarsa shi za ka hukunci a kansa. To haka duk duniyar take gaba ɗaya. Alaqal mauta wal hayata liyabluwakum inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum. Saboda duk gaba ɗaya jarraba ce. To jarraba na ma za ta yiwu ba sai akwai wani abu wanda zai ta kawo, zai ta zama muku wani cikas wajen ku kun tsallake har kun ci abin da za ka kowane abu inda aka ce akwai gasa a cikinsa don a fitar da wanda ya fice, to sai kaga an sanya wasu aqabat akan hanya wanda zuwa su ta kawo cikas dan abin ya zanto sai wanda yake mai ƙoƙari sosai zai kai ga. Saboda babu wani abu cikin aikin Allah wanda babu hikima a kansa. Shi yasa tunda komai na Allah cike yake da hikima, kaga la yusalu amma yaf'al, ba za a tambaye shi ba me yasa ya abu kaza. To sai dalili na huɗu. To wannan dalili ne bayan waɗancan dalilai guda uku waɗanda dukkaninsu dalili ne na hankali, dukkaninsu dalilai ne waɗanda mutum zai yi tunani da hankalinsa ya gane cewa eh lalle wanda ya sifantu da waɗannan sifofi shi ya kamata ya zama Allah. Dalilul qudra at-tamma da kuma dalilul tamanu da kuma dalilul irada al-mutlaqa.
Waɗanda duk dalilai ne na hankali waɗanda suke nuna, waɗanda suka tabbatar da cewa duk wani abu da ake bauta ba Allah ba ya rasa waɗannan sifofi, wanda kuma duk mai hankali ya kamata ya fahimci cewa ai wanda kuwa baya da waɗannan sifofi bai kamata ya zama shine abin bauta ba, don zai zama wani abin ba zai iya yi maka shi ba, ko saboda ba shi da ƙudura ko ba shi da irada. A bambanci tsakanin ƙudura da irada, ita ƙudura ita take nuna cewa za ka iya abin, ana kana da ƙarfin da za ka iya abin, abin bai fi ƙarfinka ba, shine ƙudura. Irada kuma kana da cikakken 'yancin da za ka yi abin, don wani abin kana da ƙudurar amma ba za ka mallaki iradar yinsa ba, ba ka mallaki iradar yinsa ba. Za ka ga wani abin in an bakka za ka iya yi, to amma saboda ganin wasu, ko don kana jin kunyarsu, ko kana jin tsoronsu, ko wani abu ya sa ka ƙi. To wani ita ce irada. To Ubangiji shi yake da al'iradatul mutlaqa, al-mashi'atul mutlaqa, wanda babu wani abu da yake katange ta, duk abin da ya ga dama yana yi, la yus'alu amma yaf'al. To sun duk wani mai hankali zai da cewa waɗannan duk abubuwan da ake bauta ba su mallaki waɗannan sifofi guda uku ba. Wannan ta hanyar hankali duk za a gane wannan. Shi yasa waɗanda suke abin nan kore Allah subhanahu wataala cewa babu Allah, daga cikin irin dalilansu akwai dalilin tarih, cewa a tarihi mun ga an yi miliyoyin mutane, kowa kuma yana da awar cewa yana da abin bauta, yana da abin bauta. Kowa zai ce ga abin bautarsa, wani ma ce ga abin bautarsa, wani ma ce ga abin bautarsa. To idan har mun yarda cewa waɗannan miliyoyin mutane ko al'ummu da aka yi waɗanda kowa yana da abin bautarsa, kuma mun yarda cewa da abin bautar ƙarya ne ba gaskiya ba ne, to me zai hana Allah da kuke faɗa shi ba ya zanto kamar nasu ne? Me yasa ku naku ya zama daban? Tunda su nasu kun ce duk ba na gaskiya ba ne, kuma zai iya zama cikin waɗannan miliyoyin ne. Saboda haka sai su ce don haka maganar ku ce akwai Allah duk bai taso ba. Hujjar mu anan shine waɗannan miliyoyin gaba ɗaya da kuke magana duk ba su sifantu da sifofin uluhiyya ba, ba su sifantu da sifofin rububiyya ba. Kowanne aka ɗora akan mizani za a ga cewa wannan bai cancanci ya zan Allah ba, saboda wani abu ne wanda ya rasa wata sifa daga cikin sifofin wanda ya kamata ya zama Allah yana da ita. Idan rana ce, idan wata ne, idan wuta ce, idan ruwa ne, idan wata itaciya ce, idan wani dutse ne, dukkaninsu in ka tara za ga wasu abubuwa ne wanda yanzu za ka gansu an jima za su iya gushewa. Lakin la uhibbul afilin, falamma afala qala la uhibbul afilin. Saboda haka kaga ashe waɗannan miliyoyi gaba ɗaya da ake faɗa duk na banza ne. Mu da muka ce akwai Allah, Allah ɗaya abin bauta kuma shi cancanta a bauta masa, ga dalilai mun tabbatar na hankali. Bacin waɗancan alloli da gushewarsu shi yake tabbatar da Allah guda ɗaya. Domin kuwa mun yarda cewa babu yadda za a yi tsari irin wannan ya riƙa tafiya haka kawai sakaka, babu mai gudanar da shi. Ba a taɓa samun wannan ba a cikin ƙanƙanuwar rayuwa da ɗan adam yake yi, bare kuma rayuwa ta duniya gaba ɗaya wacce take hukunta duniya duka, a ce ita tana tafiya babu tsari. A ce shi wanda zai ce ba Allah ko a gidansa a ce babu shi, shine uba, shine mai faɗa, mai sawa ya hana, da 'ya'yansa watakila, da yaransa watakila, da wasu wanda suke ƙarƙashinsa, shi zai ɗora komai akan tsari. Ranar da duk aka ce babu shi, babu shi kuma babu wani wanda yake riƙe da wannan abubuwan, babu yadda za a yi gidan ya tafi. To in ya yarda cewa gidansa shi kaɗai ba zai iya tafiya ba, matuƙar bai zanto akwai wani tsayayye guda ɗaya da yake gudanar da shi ba, ta yaya zai yarda cewa wannan duniya, wa hadhal kaun bi sama'ihi wa ardihi wa anharihi wa ashjarihi wa tuyurihi, a ce duk waɗannan abubuwa suna tafiya amma haka kawai suke gudana ba tare da wanda yake gudanar da su ba? Babu wani mai hankali da Allah ya bar masa hankalinsa a jikinsa zai wannan tunani. Shi yasa zamu ga duk hujjojin da ake tattaunawa akan su a cikin Alkur'ani ba sa magana akan samuwar Allah, saboda wannan bil fitra kan tana tabbatar da wannan, tana tabbatar da wannan. Ana magana ne akan kadaita shi Allah subhanahu wataala da bauta, ba akan samuwarsa ba. Shi yasa a je muka yi maganar cewa hatta ayar da ke cewa law kana fihi ma alihatun illa Allah, tana magana ne akan uluhiyya, tana magana ne akan rububiyya ba. Saboda waɗanda take magana da su ba suna kore samuwar Allah bane.
Suna rigima ne da jayayya akan tabbatarwa da Allah subhanahu wataala kishiya, kamar yadda ya zo a wata ayar qul law kana ma'ahu ilahun inko kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun idhan labtaghaw law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Da a ce akwai wasu alloli tare da shi, sai Allah ce kama yaquluna. An san abin da mushrikan Laraba suke faɗa, abin da mushrikan Laraba suke faɗa cewa akwai wasu ababen bauta, ba wai suna cewa ba Allah ba ne, cewa akwai wasu ababen bauta tare da Allah. Ce to da akwai wasu ababen bauta tare da labtaghaw ila dhil arshi sabila, da su ma sun nemi hanyar zuwa ga mai al'arshi, wato su ma da sun riƙa bautawa Allah, da su ma bauta Allah za su yi, sai su miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, amma ba su samu abin jayayya da shi ba. To shine a nan Ubangiji subhanahu wataala kuma sai ya kawo dalili na huɗu, wanda shine dalili na ilimi. Bayan dalilai uku na hankali, sai kuma dalili na ilimi. Allah ce amittakhadhu min dunihi aliha, ko kuma sun riki wasu ababen bauta ba shi ba. Qul hatu burhanakum, kace ku kawo hujjarku, ku kawo dalilinku. Am huna suka ce ma'anarta bal ittakhadhu min dunihi aliha, a'a sun dai riki wasu ababen bauta ne ba Allah ba. Wasu suka ce a'a ma'anarta hal, shin sun riki wani abin bauta ne ba Allah ba? Wato shin sun riki wasu abin bauta waɗanda suke ganin suna amfanar da su, suna cutar da su, suna halitta, suna kashewa, su raya ba Allah ba? Qul hatu burhanakum, ku kawo hujjarku. Wato Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ga musu cewa su kawo dalilin da yake tabbatar da abin da suke riyawa. A nan kaga dalili na ilimi ake magana, kuma su kawo dalili da suke tabbatar da cewa waɗannan abubuwan da suke bauta ba Allah ba ababen bauta ne na gaskiya. Babu shakka dalilai sun tabbata akan cewa Allah subhanahu wataala shi kadai cancanci a bautawa, sau haka ba za a samu wani dalili da zai ci karo da dalilin da ya riga ya tabbata ba. Saboda haka idan ya zanto dukkan shari'u na annabawa da manzannin da aka aika a baya, ba ku kuke cewa kama ursilal awwalun, cewa a kawo aya kamar yadda na farko suka kawo, kun yarda cewa akwai manzanni da aka aiko a farko? To ai duka manzannin da aka aiko a baya babu cikinsu wanda ya zo da maganar bauta ma wani tare da Allah. Duk abin da suka zo da shi, ai sun zo da tauhidi ne. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, ai ba wani abu ya zo da shi ba, shi ma tauhidin ya zo da shi. Kafin ya fara cewa ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi abin nan, maganar da yake muku shine ku ta Allah, ku bauta masa shi shi kadai. Qul hatu burhanakum, ku kawo dalili cewa Allah subhanahu wataala yana da ababen tarayya, kuma ya faɗi wannan a cikin wata shari'a daga cikin shari'un da suka gabata. Kamar yadda Allah yake cewa qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati i'tuni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Allah subhanahu wataala ce yanzu ba ku kace da su ara'aytum ma tad'una min dunillah, ba ku ga abin da kuke bautawa ba Allah ba, aruni madha khalaqu min al-ard, ku nuna min abin da suka halitta a ƙasa, me suka halitta a nan ƙasa? Babu. Akwai wanda zai nuna wani dutse ko wata itaciya ko wata bishiya ya ce wannan wani abin bautarsa ne ya halitta? Babu. Am lahum shirkun fis samawat, ko kuma suna da tarayya da Allah wajen halittar wani ɓangare na sama, ce akwai wani ɓangare a samaniya tare suka yi halittarsa tare da Allah, babu wannan. Allah ce ito ne bi kitabin min qabli hadha, kafin alqur'ani akwai littattafai da yawa da aka saukar, to ku zo da wani littafi gabanin alqur'ani wanda a cikinsa aka nuna cewa akwai wasu ababen bauta tare da Allah, au atharatin min ilmin, ko wani burbushi na ilimi. Babu wanda zai zo da wani abu. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, kuna da wani abu na ilimi ku fito mana da shi? Babu. Sauraka kaga ashe wannan dalili ne da yake nuna cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na bautar Allah shi kadai shine gaskiya, kuma shine abin da dukkan annabawan da suka gabata suka zo da shi. Shine Allah subhanahu wataala ya ce hadha dhikru man ma'iya wa dhikru man qabli. Hadha, ga wannan shine wa'azin waɗanda suke tare da ni, Wato ga Alƙur'ani. Alƙur'ani da na zo da shi, a cikinsa akwai wa'azi, akwai faɗakarwa, akwai tunatarwa ga waɗanda suke tare da ni, su ne musulmi. Wa dhikru man qabli, ga kuma wa'azin waɗanda suka gabace ni, su ne littattafan da suka gabata. Dukkanin littattafai da dukkanin shari'u sun yi ittifaki akan abin da nake faɗa muku na cewa babu shirka, shirka ba daidai ba ce. Alƙur'ani da aka saukan mun, a cikinsa akwai dukkan wasu dalilai, akwai dalilai na hankali, akwai dalilai na ilimi. Ga littattafan annabawan da suka gabata kamar Attaura da Linjila, dukkaninsu hujjoji ne, kuma dukkaninsu suna kunshe da abin da yake sabanin abin da kuke riyawa. A cikinsa kun ga inda aka ce akwai wani Allah tare da Allah, a ilahun ma Allah? Kun ga inda aka ce akwai wani abin bauta tare da Allah? Dukkaninsu suna magana tauhidi ne kuma abin da suke umarni da shi. Saboda haka idan har ya tabbata cewa waɗannan littattafai duka sun zo da irin abin da na zo da shi, to wannan dalili ne da yake nuna cewa abin da kuke kira a kansa abu ne wanda yake ba gaskiya ba, bai kamata a saurare ku a kansa ba. Alma'iyya anan ya ce hadha dhikru man ma'iya. Alma'iyya anan shine ma'iyyatul mutaba'a. Ma'iyyatul mutaba'a ya ce wannan ga wa'azin waɗanda suke tare da ni, na suke tare da shi sune musulmi a kowane lokaci, waɗanda suka bi shi, sahabbansa da tabi'ai da atba'ut tabi'ina da waɗanda za su zo har tashin alkiyama, duk sun shiga cikin mamma'iya. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah subhanahu wataala ya shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi, hakanan mala'iku sun shaida, hakanan ulul ilmi su ma sun shaida cewa Allah yana tsaye da adalci, babu abin bauta da gaskiya sai shi, al-azizul hakim. Sannan Allah ce bal, ba haka bane. Wato duk waɗannan abubuwa da suke ta ƙoƙarin faɗa ko kuma duk suke ta ƙoƙarin karewa, sun tabbata ba gaskiya bane, ba su da abin da za su iya tabbatar da wani abu na uluhiyar Ubangiji subhanahu wataala. Shi ce bal aktharuhum la ya'lamun, aktharuhum la ya'lamun al-haqqa, yawancin su ba sa sanin gaskiya. Fahum mu'ridun, dan haka suke bujire mata. Wato bayan Allah subhanahu wataala ya ambaci dalilin kadaita shi, dalilin tauhidi, kuma ya nemi su kawo wani dalili wanda suke akan abin da suke da'awa na shirka, wanda kuma babu wani dalili kwata-kwata, la ta fuskar hankali wala ta fuskar sab, la min jihati al-aqli wala min jihati sab, ta fuskar hankali ko ta fuskar ilimi ba su iya tabbatar da wannan ba. To sai Allah subhanahu wataala anan sai ya faɗi abin da ya jefa su cikin wannan rudani da suke ta yi, har suke ta jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da dalilai baro-baro su nuna cewa shine akan gaskiya, su ba akan gaskiya suke ba. Sai Allah subhanahu wataala ya nuna ga dalilin da ya jefa su a cikin wannan, wanda kuma wannan abin da ya jefa su shine aslu sharri, shine aslul fasad. Duk wani sharri, duk wata barna, wannan abin shine yake jawowa, shine rashin ilimi. Rashin ilimi shine wato ummul aba'isin abin da ya jefa su cikin abin da suke kai anan, shine aktharuhum la ya'lamuna al-haqq. Yawancin su ba su san gaskiya ba, ba sa sanin gaskiya, sun jahilce ta. Wannan ya jawo musu kuma al-i'rad, ya haifar musu da bijirewa, kuma za su bijirewa abin da ake gaya musu na gaskiya, shine fahum mu'ridun. Don haka suke bijirewa, ba sa tsaya su saurare ta don ba su santa ba. Kamar anan Allah subhanahu wata'ala yana gaya masa cewa duk waɗannan dalilai da muka ambata guda hudu, guda uku na hankali, guda ɗaya dalili ne na ilimi wanda ake sani ta hanyar ilimi ko ta hanyar karatu. To kada ka yi tsammanin cewa zai sa su fito su ce sun yi sun saduda, sun miƙa wuya, sun yarda cewa abin da kake kiransu zuwa gare shi gaskiya ne. Kada ka fahimci wannan. Saboda me? Saboda aktharuhum la ya'lamuna al-haqq. Yawancin su ba sa sanin gaskiya, kuma ba sa neman ilimin su sani. Saboda idan har mutum yana jayayya da abin da yake gaskiya ne, ana kuma gaya masa yana turjewa, idan wanda yake ake Sa tsammanin zai karɓi gaskiya ne, to duk abin da za a gaya masa wanda zai sa masa tunani, to zai sa shi neman ilimi, zai sa shi neman ilimin wannan abin akalla ya nemi ya san yaya abin yake don ya karɓi abin da yake gaskiya, ya watsar da abin da yake ba gaskiya ba. Amma mutumin da jiya yau abin da duk aka gaya masa, daga da zara aka gama magana ya tashi zai shiga ya ci gaba da harkokinsa, babu tunanin ya je ya nemi ilimin wannan abin, to wannan kada ka yi tsammanin cewa zai bar abin da yake kai na barna ya dawo kan abin da yake kai na gaskiya. Saboda haka waɗannan mutane rashin neman ilimin nasu shi ya jawo suke bijirewa. Shi yasa aka yi tafri'i bil fa, ci fahum mu'ridun, don haka ne ma suke bijirewa, domin ba za su tsaya ma su kalli dalilan da aka kawo ba, ballantana su yi tintintini akan dalilan har wannan tunanin ya ja su zuwa ga gane gaskiya, ba za su yi ba. Don haka sai su bijire su watsar. Wannan bijirewar kuma ita ta haifar musu, ta ke haifar musu rashin fahimtar ilimi din. Haka sun rasa gane gaskiya, sun rasa gane ƙarya, sun bijirewa gaskiya ba tare da sun bincike sun abin nan ba. Wasu sun ce al'irad musabbabun an intifa'il ilm, wato rashin ilimin shi ya jawo suka bijire. Ce bal aktharuhum la ya'lamuna al-haq fahum mu'ridun. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce rashin ilimin, wasu suka ce rashin wato rashin ilimin shi yasa suka bijire. Wasu suka ce bijire wacce ta sa suka kasa samun ilimin. Wato idan muka duba ayar, duk za ta iya ɗaukan waɗannan ma'anoni guda biyu. Bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqqa fahum mu'ridun, yawancin su ba sa sanin gaskiya, don haka suke bijirewa. Kaga rashin ilimin shi ya jawo bijirewar. Wanda wasu daga cikin malaman tafsiri haka suka fassara ayar cewa sababu iradihim shine adamul ilm. Wasu kuma daga cikin malaman tafsiri suna ga al-irad abin nan rashin abin nan bijirewa shi yasa suka rasa ilimin. Wato bijirewar da suke yi ta hana su ilimi. Ibn Taymiyya da wasu daga cikin malamai kamar Ibn Jarir at-Tabari da su Abu Hayyan al-Andalusi suna ga al-irad musabbabun an intifa'il ilm, rashin ilimin shi yasa su bijirewar. Yayin da suka kasa samun ilimin da zai bambance musu wannan gaskiya ce, wannan ƙarya ce, wannan hanyar shari'a ce, wannan hanyar bata ce, suka kasa samun wannan ilimin sai suka bijirewa gaskiyar gaba ɗaya. Wannan shine zaɓin Ibn Jarir at-Tabari da Ibn Taymiyyah da kuma Abu Hayyan da wasu daga cikin Ibn Taymiyyah a cikin tafsiru ayatin ashkalat ala kathirin min al-ulama yana cewa fa aktharu i'rad al-khalqi an al-haqqi min adami ma'rifati al-haqqi. Fa aktharu i'rad al-khalqi an al-haqqi min adami ma'rifati al-haqq. Ce yawancin abin da yake jawo wa mutane su bijirewa gaskiya shine rashin sanin gaskiyar. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wiluhu fa idh lam yahtadu bihi fasayquluna hadha ifkun qadim. Wani ce bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi, sun ƙaryata abin da suka kasa gane shi. Kaga rashin fahimtar abin shi ya jawo suka ƙaryata. Wa idh lam yahtadu bihi, idan suka kasa fahimtarsa, fa sayquluna hadha ifkun qadim, sai ai wannan daɗaɗɗiyar ƙarya ce, an daɗe ana yin ta, saboda su gane ba. To kaga wannan yana tabbatar da tafsirin Ibn Jarir at-Tabari da kuma Ibn Taymiyyah cewa aksaru i'rad al-khalqi yana faruwa ne saboda adami ma'rifatul haqq. Akasin wannan kuma shine tafsirin wasu kamar Ibn Atiyya a cikin Al-Muharrar al-Wajiz, kamar Sa'di a cikin littafinsa Taysirul Karim ar-Rahman. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma arsalna min qablika.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Allah ce wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu aiko da wani manzo ba gabaninka, illa nuhi ilaihi, face muna masa wahayin cewa Annahu la ilaha illa ana fa'budun, cewa babu abun bauta da gaskiya sai ni, don haka ku bauta mun. Baya can Allah subhanahu wataala ya bayyana wa manzansa sallallahu alaihi wa sallama cewa waɗannan masu girman kai, masu jayayya da shi, waɗannan mushrikai sun bijirewa gaskiya saboda sun kasa saninta, sun kasa samun ilimin saninta. To anan sai Allah subhanahu wataala yake ƙarfafa abinda manzo sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi ya faɗa na cewa duka shari'u da suka gabata gaba ɗaya sun tabbatar da abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na kaɗaitakar Allah, na bautar Allah shi kaɗai. Ce qul hatu burhanakum hadha dhikru man ma'iya wa dhikru man qabli. Zanto waɗannan littafai da shari'u gaba ɗaya abinda suka tabbatar da shi kenan. To shine Allah ya tabbatar masa da wannan cewa babu wani annabi da muka taɓa aikowa gabaninka face mun masa wahayi cewa babu abin bauta da gaskiya illa ana, sai ni, fa'budun, dan haka ku Allah. Wannan aya gaba za mu faɗa na daidai, Allah subhanahu abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Abin nan da muke ciki na annoba da rashin ciyar hankali da kashe-kashe a wasu yankunan ƙasarmu, Allah ya yi mana, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana mafita, Allah ya ba mu yadda za mu yi duk abin da Allah zai iya mana shi. Ubangiji, muna roƙonka ka iya mana abin da ya fi ƙarfinmu, ba don halinmu ba, don da luɗufinka da rahamarka. Ubangiji subhanahu wata'ala, muna tawassuli da wannan wata mai albarka da ibadar da ake yi a cikinsa, da tsayuwa da sallah da ake a cikinsa, da sadaka. Ubangiji, ka yaye mana duk abubuwan da suka fi ƙarfinmu. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.